Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Shekara 62 nan har yanzu da matsalar wuta, ba ruwa, ba hanyoyi masu kyau, babu harkar tsarin kiwon lafiya mai kyau.
Kana ma da buƙatar wai ka ce za ka yi wani comparative analysis akan abin da ya faru.
Saboda haka muna da kiran ku da ku jajirce akan wannan harka don samun tabbatar samun canji.
Mun shiga cin zaɓe kuma jam'iyyar APC za ta ci zaɓe daga ƙasa har sama.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Gazali Yakubu ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi nazari kan al'amura da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban dimokuraɗiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Numfashin manyan jam'iyyu a 'yan kwanakin nan kusan shine babban labari da kan faɗa labarai da na jakin bene ke mayar da hankali a kai. Kwararowar hamadar jam'iyyar hamayya ta PDP mai lema da ke yunkurin mamaye APC mai tsintsiya a sama da kuma malalowar NNPP mai kayan daɗi musamman a shiyar arewacin arewa, sai ko saura da ke laliban lagon waɗannan jam'iyyu da aka wasafo a sama. Tarurrukan siyasa musamman a wannan kwanaki masu gabatowa za su karu kamar yadda ake ganin yunkurin tuntuɓa domin ɗinke baraka da jam'iyyu mafi girma ke yi, duk da cewa ƙoƙarin ɗinke barakar da ke tsakani shine babban abin da ya fi ɗaukar hankali. Babban abin dubawa musamman a ɓangaren talakawa masu ƙuri'a bai wuce tallafawa waɗanda suka fi nagarta a cikin mabukata ba. An dai shafe tsawon shekaru da kusan rabin shekara ƙarƙashin jagorancin zubin gwamnati daban-daban, kuma za a iya gane nagartar dukkan waɗanda aka baiwa amana ɗaya bayan ɗaya. Karatu ne da ya shafi talaka, na da an ce kowa ya rai wa daɗi, ba fa kamar me shi ba. Akan wannan Adawula Baba News ke jaddada cewa ya zama dole su ja hankalin magabatan jam'iyya game da zawarcin waɗanda amanar su ta bayyana a fili wajen riƙon na ƙasa.
Jiyan nan na yi magana akan Honorable Awwal Yahaya Dorayi wanda zai empowerment akan tafiyar Malam Shaban Ibrahim Sharaɗa na naira 5,000 ga mutane 50. To zancen da nake yi yau ɗin nan ya zo ya yi wannan empowerment ɗin. Wannan abin da nake so ga shugaban jam'iyyar APC jihar Kano Prince Alhaji Abdullahi Abbas Sunusi dan sarki jikan sarki da shi mai girma shugaban jam'iyyar APC na karamar kuma Gwale Malam Yusuf Kashe Kwabo, lallai a naɗa kwamiti domin janyo hankalin Honorable Awwal Yahaya Dorayi da ya bar tafiyar Shaban Ibrahim Sharaɗa ya dawo cikin jam'iyyar mu ta APC. Wani abu da ya baka mamaki, ni na je na ga wannan taron saboda na gani da ido na kuma in shaida, billahi la ilaha illa Malam Abba, idan ka ga dandazon cikar da aka a wajen ba da wannan tallafin nan na naira 5,000 din da wannan bawan Allah Awwal ya dore yayi, sai ya baka mamaki.
Wani sai ce watakil shine yake turo ka gidan rediyo kana faɗa saboda gwamnati ta jawo shi a jiki.
Billahi la ilaha illa ba shi ba ne ba, ni a matsayina na dan mazaɓar Ɗorayi, bawan Allah ne yana mazaɓar Ɗorayi, ni ko dan jam'iyyar APC ne, buri na da Nasiru Isu ga wani uban yaya lamba biya zama zababben gwamnati.
Ba kun ce kun shirya cin zaɓe ba na 2023, me zai hana ku ci gaba da gudanar da yadda kuke tafi da yadda kuke yaɗa manufar ku ga al'ummar jihar Kano?
Mun shiga cin zaɓe kuma jam'iyyar APC za ta ci zaɓe daga ƙasa har sama, amma abin da yake so ina mai tabbata maka wani abu zai baka mamaki Malam Abba, a wajen empowerment ɗin da wannan bawan Allah ya akwai wacce aka ɗauki naira 5,000 ɗin aka bata, sai da ta suma ya kai so 10, aka tambaye ta me yasa
ta sauraro fa yana jin ka, suma 10 fa ba wai abu ba ne ba na
su ma ta ya kai so 10 sabida ta ce ita gaban da ta riƙe naira 5,000 na kanta yau wata 10 da kwana 10, shi yasa ta wannan suma kuma suma ne.
Haka yana nufin jam'iyyar ku ta APC ba ta yi abin da ya kamata ba nan ga al'umma.
Wallahi jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadim Islam Muslim ya taimaki al'umma jihar Kano.
Ya taimakon ya tsaya?
Yayi ayyuka, ya taimaki al'umma. Mu abin da muke so ci gaba muke so jam'iyyar mu ta APC ta ƙara samu, shi yasa nake ta kira lalle a dawo da Honorable Awwal ya haɗo cikin jam'iyyar nan tamu ta APC.
Wannan jan hankali na Dawula Baba News shine Bala Ali Dawakin Kudu ke jaddadawa cewar su fa sun ci gashin wakilinsu babu hayaki akan wannan, babu wani mai zaƙin baki da zai yi musu angiza mai kan turuwa.
Mustapha Bala abin da yi wa mutane wannan sati. Mata inda Allah da wa mada na ɗauko kaji hewasu na munna gudunmuwa da yake barwa kwana 3 yayi ina biyan mutane gudunmuwa ba kaɗan ba. Mu dai kam a dawaki tsakanin dawaki da wara kawai talakan dawaki yanzu yake tsamayi zaɓe ya zo ya cika ma alƙawarinsa.
Amma baka ganin an yi hakan ne saboda gabatowar zaɓe aka zo ana jiƙa makoshin al'umma?
Ai wannan tun kamun zaɓe ma ajaba ina yi duk wanda yake Dawakin Kudu da Warawa Mustapha Bala fitacce ne kuma bai da abokin hamayya inda ABC ne to ya yi Gaban kowa.
Amma ina kokawa da al'ummar wannan yanki suke na cewar ba sun gaji, sun tura shi amma kuma shiru, watakila wasu aka ware aiki kyautatawa.
Kai, masa bala a kwanan a kowane yi wa kyauta, ba zan faɗi sunansa ba, ba ɗan jami'ansa ba ne, amma na ji sun kai mutum 10 wannan yi musu kyautar babura. Amma ya kaga ko duk mutumin da ya ga majalisa ya dawo ya duba abin da yake yi, kuma ya yawo a kafa a Dawakin Kudu lungu lungu zai bi ina sauraron talakansa, iji me matsalar domin i warkar da abin.
Ba dan saboda buƙata ba, duba da an kusa fa zaɓe, dole ya wannan tattaki.
To ai tun kama ya zaɓen ma ike wannan masa bala ai gaje ne a dawaki bai da abokin hamayya a Dawakin Kudu. Dan kuwa yanzu dai kam kohi muke da ko zaɓe zo in Allah ya ta abin da iwar jama'a a saka mana da alkhairi.
Al'umma suna cewa aikin da ake gaba ɗaya ya tare ne a cikin garin Dawakin Kudu. Ƙauyuka da ke gefen Dawakin Kudu da ita kanta Warawan ma sun ce su fa yanzu ba su sani ba ko a hannu ya san na gida ake musu.
Raja ba magana da kan kasan yi dan adam ba a cika maburinsa, amma in dai faɗi za ka yi ko yanzu mu je da kai zan nuna ma aika an za mu sati da kai a sati ya dan nuna mana guda.
Dan siyasa Bala Ali Dawakin Kudu kenan, wanda makociyarsu wato karamar hukumar Bunkure muka sake jiyowa jigon jami'ar APC Honorable Yahaya Isa ya yi nisa wajen yi wa matasa a yankin wankan tsarki bayan dar siyasa da suka tafka a baya. Cikinsu akwai Muhammad Shala na Maroko.
Ni a matsayina da wanda nake tare da shi a kowanne yanki da mu'amala da ta haɗa mu da shi a siyasance, da kuma duk irin al'ummar da za su zo su kallace mu a matsayin mu na ƙarƙashin sa. To yanzu mun yi kamfin mun dawo tare da shi domin kyautata mu'amalar mu da ta kasancewa da mu a baya. Sunana kuma wanda bai sani bai sani, ni ne sunana Shala Bunkure, wanda muke baya APC gudunmuwa sosai sosai da duk bisa dukkan wani alƙawari na yadda za ta yi mu mun kai ta ga nasara. Don haka wannan jam'iyya muna mata fatan alkhairi, kuma mun dawo kuma magana sa jar hula da ni da wanda muke tare da su a yau sun zo mun zauna mun ajiye ta, mun biyo tafiyar Yahaya Isa Bunkure a kan bisa alƙawarurruka da muke gani da kuma irin yanayin da yake tallafawa a yankunanmu da kuma irin yadda muka ga ci gabansa ya ɗore ya ɗore da kuma irin yadda muka ga yana ba mu gudunmawa a yankunanmu da lungunanmu da mu da muke tare da shi. Sannan kuma ina gaya wa magoya bayana da su zo mu tsaya mu haɗa kai domin mu kare masa mutuncinsa a duk inda ya sa gaba a harkarsa ta mu'amalar siyasa ta yau.
Kalaman Muhammad Shala na Morocco kan tsallakawa zuwa APC sun ja hankalin Honorable Yahaya Isa da yake cewa ya gode Allah da matasan yankin ke fuskantar wa'azin da yake musu game da buƙatar rungumar tsintsiya da ko babu komai a tsaftace muhalli da ita.
Babban abin da ya bani sha'awa da jin daɗi shine da Allah i ganar da shi Shala ɗan wannan mazaɓa a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Bunkure, ya gane cewa ɓatan kan da i tafi wata jam'iyya, yanzu kuma Allah i ganar da shi i dawo wannan jam'iyya ta APC. Shala, mune maka munna da kai da dukkanin waɗannan matasa da kuka yi wannan hangen nesa, kuka shigo wannan tsari kuma kuka karɓi wannan tsari. Ka yi jawabin cewa sha'awarka shine irin abubuwa da ake yi a gidan nan na riƙe matasa, na tallafa musu, na taimako da ake musu a ƙarƙashin jagorancin makaman Rano Profesa Yahaya Isa Bunkure. To mu ma ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode ƙwarai da gaske. Kuma wannan jawabi ya daɗa ƙarfafa mana gwiwar mu ma duk wani matashi da yake muradin ya zo ya taimaki wannan tafiya, to mu ma a shirye muke mu bashi duk irin gudunmuwar da muka ga za mu iya, ba tare da mun yaudare shi ko mun yi masa wata magana da ta magana da yaudara. Za mu yi iya abin da za mu iya yi na taimako da tallafi, da ba za mu iya yi ba kuma za mu miƙa wa waɗanda za su iya yi. Wannan shine tsarinmu, babu yaudara, babu je ka ka dawo. Kuma muna tabbatar maka da cewa wannan hangen nesa da kai, in Allah da in dai ka shigo da zuciya ɗaya da amana da kuma riƙe amana ɗin, to dama mu gidan amana ɗin ka zo. Za mu riƙe ka da amana daidai gwargwadon yadda ka riƙe ita wannan tafiya da amana.
Honorable Yahaya Isa kenan, jagoran sauyi a yankin karamar hukumar Bunkure. Yanki ne da a ƙarshen makon da ya gabata jam'iyyar NPP mai kayan daɗi ta shirya wani gangami da ta ɗauki aniyar tabbatar da sauyi kan jagorancin da aka ɗauki tsawon zamani ana yi ba tare da sauyin rayuwa ga talaka ba. Jagoran NPP a yankin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila shine jagoranci wani gangami inda nan ma aka tabbatar da yi wa dubban matasa wankan tsarki bayan sun gane gaskiya. Akan wancan taro ne muka jiyo ɗan masanin Gaya Lawan Sofe na ganawa da wasu masu ruwa da tsaki domin miƙa musu saƙon godiya ta tallafa da suka yi wancan taro.
Mune muku godiya ƙwarai da gaske da samun dama da kuka yi halartar taron kaddamar da ko kuma karɓar 'yan jam'iyya a ƙaramar hukumar Sumaila wanda shi mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila shugaban jam'iyya suka karɓa. Muna gode muku bisa irin jajircewa da ba da gudunmawa da kuka ta motoci da kuɗaɗenku da ƙarfinku da lokacinku, wanda muka je wannan taro idan ku nuna muku irin ɗimbin al'ummar da aka tara a gurin wannan taro, wanda inda iyaka wayannan mutane ne kawai suka dangwala ƙuri'a, to kowa ya tabbatar kamar da an samu canji. Kabiru Gaya ya tafi, Kawu Sumaila ya shigo.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna da kiran ku da ku jajirce akan wannan harka don samun tabbatar samun canji. Allah ya kawo mana waraka. Allah ya kawo waraka a Gaya Ajingi da Albasu. Allah ya kawo waraka a ƙaramar hukumar Gaya. Allah ya kawo waraka a Kano ta Kudu. Allah ya kawo waraka a jihar Kano. Allah ya kawo waraka da samun sauƙi a faɗin tarayya. Wannan tafiya tamu mai kayan daɗi da muke cikinta, da yardar Muhammadu Rasulullah za ta kafa shugabanci a Najeriya, ta kafa shugabanci a jihar Kano, ta kuma kafa shugabanci a Kano ta Kudu, Gaya Ajingi da Albasu da ƙaramar hukumar Gayan Allah ya. Saboda haka muna kira a gare ku da ku daɗa jajircewa, ku tabbatar da ranar zaɓe ƙwanku da ƙwarƙwatarku da samarinku da 'yan matanku da abokanku da kowai, kun tabbatar kun dangwala wa jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi.
Honorable Lawan Sofe ɗan masanin Gaya kuma jigo a jam'iyyar nan mai kayan marmari a Kano ta Kudu. Nan gaba kaɗan za mu dawo Kano ta Tsakiya domin jin yadda wani gangamin shi ma yakan kama ƙarshen makon da ya gabata. Yanzu ko za mu nufi PDP gadan-gadan, inda ranar Laraba nan ɗan takarar jam'iyyar na ƙasa Atiku Abubakar ya garzaya jihar Bauchi domin karɓar magoya baya daga jam'iyyu daban-daban. A wajen wancan taro dai gwamna Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ya tuna wa duniya tasirin jihar Bauchi a siyasar Arewa.
Mai girma shugaban kasa, ga ka a Bauchi gidanka, Bauchi mutanen Bauchi, mutanen PDP ne, na aka fara siyasa a jamhuriyar Najeriya ta Arewa, na aka san siyasan Aminu Kano, na aka san siyasan Tafawa Balewa, yau kai ne ka karɓi tutan Tafawa Balewa, yau kai ne ka karɓi tutan Aminu Kano, kuma muna tabbatar maka cewa mutanen Bauchi sun dawo suna tare da kai, suna son ka, kuma suna tare da mu. Muna gode musu saboda suna nuna ƙauna a gare mu, ba wai duk mun fi komai ba, saboda irin ayyukan da muke yi, saboda dama da kuka ba mu. Kuma kai ka yi ƙoƙari a rayuwanka, ka sha wahala, ka yi gwagwarmaya, amma ka taimaki mutane. Muna bin ka saboda haka ne, ba saboda wani abu ba. Kana tare da 'ya'yanmu, kana tare da 'yan uwanmu, ka taimaki mutane, ka agaza musu. Kuma Najeriya sun san cewa an ka zo, in Allah ya da za ka agaza kowa. Muna tabbatar maka wayannan mutane da ka gani naka ne, kuma suna tare da kai, da kai da ɗan uwanka gwamnan.
Bayan da Ƙaura Bala Muhammad na Bauchin Baba ke kammala tari irin na siyasa, sai wazirin na Adamawa Alhaji Atiku Abubakar Turaki ya yi tsokaci, yana mai faɗin cewa zuwan nasa ba wai kamfe ba ya zo ba, illa dai ya zo fisha ne domin gwada tsayin ruwan.
Jama'an Bauchi, mun zo mu taya ku murna da wannan kyakkyawar ci gaba da aka samu a jihar Bauchi. Watannin baya da suka wuce, na zo na kaddama waɗansu ayyuka masu ɗimbin yawa wanda ban taɓa gani a Bauchi ba, sai a wannan karo. A ƙarƙashin gwamnatin Ƙauran Bauchi kuma a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Jama'an Bauchi, muna so mu ɗauki wannan dama mu taya ku murna domin yanzu kun sami gwamnati ta gari wanda take kawo ci gaba a jihar Bauchi. Amma ya kamata ku yi tunani cewa siyasan Arewa daga nan Bauchi ya fara. Nan ne cibiyar siyasan Arewa. Don haka bai kamata mu riƙe siyasar PDP da bayan hannu ba. Kun yadda? Kun karɓa? To yau kuma ga abin farin ciki ya same mu. Mun sami karuwa ko ba mu samu ba? To a sai ba wani wanda zai zo ya yi hamayya da PDP a Bauchi. Ba wani wanda zai zo ya yi hamayya da Ƙauran Bauchi. Akwai, za mu sake dawowa. Wannan ba shi ne kamfen na zaɓe ba. Mun zo ne mu karɓi yan uwanmu waɗanda suka dawo mana jam'iyyarmu.
Za mu sake dawowa na kamfe, kuma kamar yadda na san Bauchi, na tabbata taron da zai zo zai ninka wannan baninki, ko ba haka ba ne?
Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. A yankin kudancin Kano akwai mabukata kujerar wakilci irin su Injiniya Amur Fa'ida Gumawa da ke cewa sun karɓi mutane da ke yasar da ƙwallon mangwaro suna hutawa da ƙuda bayan sun tuna irin romo da suka sharɓa zamanin mulkin PDP a wannan ƙasa.
Godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, duba da yanayin yadda Allah ya fara bamu nasarori akan wannan ƙungiya ta Atiku Okowa Operation Mai da Jamfa, wanda kaga Allah ya sa an riga an kaddamar da wannan program ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Shi mai girma HE Sadiq Aminu Wali ya samu dama ya wanki mutane dubun dubata daga kungiyoyi daban-daban waɗanda muka yi introducing ɗinsa a cikin waɗannan programs, suka yadda cewa sun yadda ƙwallon mangwaro sun huta da ƙuda.
Idan aka yi wannan batun, anya mai sauraro ko kuma 'yan Najeriya ba za su tuno abin da ya faru tsakanin 2000 da wato 1999 zuwa 2007 ba?
To ai abin da ya faru 1999 zuwa 2007 ai abin daɗi ne a Najeriya. Yanzu kai kana ma da buƙatar wai ka ce za ka yi wani comparative analysis akan abin da ya faru daga 1999 zuwa 2007. Me ya faru in banda abin daɗi a ƙasar nan?
Wai ayyukan da misali a ɗan takarar naku ya aiwatar, wanne za a iya nunawa a ce talaka ya gani a ƙasa?
Shi mataimakin shugaban ƙasa, ka je ka ɗauko constitution na Najeriya ka buɗe, ƙarƙashin Office of the Vice President of the Federal Republic of Nigeria babu wata doka ko wani guri da aka yi providing sai ya yi aiki kamar executive governor ko kuma shugaban ƙasa.
Amma wancan ba shi ke wala Allah haskawa talakan ƙasa watakila mai dangwala ƙuri'a wanda shine zai kalli wannan abin ya zaɓe ba?
Na gaya maka wancan section ɗin ne don mu fara hawa kan doka. To sannan abu na biyu, ka je ka Adamawa, ka je Taraba, in particular ma ka je North East. Sannan in ka je kai wannan binciken ka dawo, sai ka zo sai kai mun tambaya, kai da kanka zaka fara bawa kanka amsa a matsayinka na ɗan jarida ba ɗan siyasa ba kafin mu baka.
Ina rikice-rikicen tsakar gidan jam'iyyar taku, duba da har yanzu ana ganin tana ƙasa tana dabo?
Ba wani ƙasa da take yi take dabo, an gama da wannan magana. Su wa'ancan 'yan tsarin PDP mai kayan gwari, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yanzu in ka fito ka ce musu ku je ku ce ku 'yan PDP ne, wallahi ba za su iya ba.
Ana ganin fa suna da gwamnoni, suna da ƙarfin magoya baya.
Wane gwamnoni suke da shi? In ma suna da gwamnoni, gwamna zai karya doka ne?
Injiniya Ahmad Rufa'i Dagumawa a yankin Kano ta Kudu. Yankin da matashi Salihu Usaini Mai Jaka ke cewa ba za su manta da aikin titin Garin Ali da Injiniya Muhammad Ali Wudile shimfiɗa musu ba.
Eh, wannan aiki baya da kai idan ka ya gane maka, mu da mu ake yin sa, kuma aikin garanti ne, ba wai coge ko farfagandar a'a. In dai ka shigo Garin Ali daga ƙofar gabar, idan ka so taka aiki na injiniya, sai ka shiga ka je hadda ka ta kayanka ta mubuga, ka shiga ka je Addawa ƙofar fada, sannan kai yamma ta ƙofar yamma har bakin garu. Duk mutumin da ya shigo cikin Garin Ali zai tabbatar da cewa lallai injiniya ya nuna mana ma kawai isha zaman sa, dama can kuma shi muke yi, kuma injiniya bai taɓa faɗuwa a mazaɓar Garin Ali ba. Ai a wannan abubuwa waɗanda mu muna zauna da waɗanda ma mun tabbatar ba za su zaɓe shi ba, amma wallahi yanzu in na kaji na ce ma wallahi akwai masu cewa wallahi injiniya za su zaɓa, amma magana ta gaskiya, magana ta Allah, injiniya bai da matsala a Garin Ali.
Matashi Salihu Usaini Mai Jaka daga yankin Kano ta Kudu. Karamar hukumar Warawa dai kusan ita ce mafi kusanci da wancan yanki, sai dai inda aka raba gari ta tsinci kanta ne a yankin Kano ta Tsakiya. Tunda kasafin yanki da aka fito kan taka rawa wajen rabon dimokuraɗiyya. Mun jiyo kwamishinan ilimi Honorable Yawo Abdullahi Yanshana na rabon ofa da wakilin Warawar Labaran Abdul ya samar.
A ce wani mutum shi kaɗai ya ɗau malaman makaranta har guda 100 da wani abu domin su tabbatar da tallafawa ilimi. Wannan abu ne na farin ciki, abu ne wanda ya shiga tarihi domin shi ne ya fara, ni dai a sani na. Wannan ina gani a ma'aikatar ilimi sai mu rubuta sunansa da ruwan gwal.
Insha Allah.
Mai girma majority leader, jagora ya yi dogon bayani a ɓangaren abubuwa daban-daban wanda kake yi na taimakawa wannan al'umma taka ta ƙaramar hukumar Warawa. To amma ni zan maka jinjina ne da yabawa musamman a ɓangaren ilimi, wanda a yau ka zama zakaran gwajin dafi kuma wanda ya kamata a kwaikwaye ka a koya da gurinka. Makarantu da ka gina azuzuwa daban-daban a wannan ƙaramar hukuma. To bayan ya bayar da gine-gine wanda za a samu jin daɗin koyo da koyarwa, to sai ya waiwaya ya ce to malaman ma ba su isa ba, ya kamata ya kawo waɗanda za su taimakawa wannan ƙaramar hukuma. To Ba abin da za mu ce sai mu yi maka godiya, mu jinjina maka, mu yi amfani da wannan dama mu kira ga 'yan uwa 'yan wannan jiha ta mu ta Kano, tun daga kan 'yan uwa na 'yan siyasa da 'yan kasuwa da dukkan mai hali hannu da shuni da ya zo ya kawo irin wannan gudunmowar ko da ta malami ƙwaya ɗaya ce.
Daga cikin waɗanda suka amfana akwai Sagira Ado Jemagu da shi ma dai ya bayyana godiya.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai saboda da zuwa nake ina balantiri ba a bani komai, sai kuma ga Allah ya kawo wannan mai girma majority leader Labaran Abdul Madari mana wannan tagomashi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina kira ga sauran 'yan majalisu takwarorinsa da su yi koyi da irin wannan tsari da ya kaddamar a wannan lokal gamman mai albarka. Gaskiya an yi babban shiri saboda ga mota nan ya bayar domin ci gaban ilimin karamar hukumar Warawa, sannan da sauran ababen hawa da ya bayar ga karamar hukumar Warawa domin zagaya ana duba malaman da ya ɗiba domin a tabbatar da aikin da aka sa su suna yi. Saƙon da nake da shi gare shi shine ina masa godiya 100% kuma ina so ya ƙara zage dantse akan abin da ya ƙara ya kuma ƙara ya ƙara ya kuma ƙara har ai koyi da shi.
Sagira Ado Jemagu kenan a yankin karamar hukumar Warawa. Rimon dimokuraɗiyya kamar yadda muke jin labari daga bakin talakawa dai shine ya kamata ya zama babban abin kwatance a tsari na dimokuraɗiyya. Wataƙila saboda shine ake zuwa gare su domin neman ƙuri'a. 'Yan Najeriya irin su Usman Muhammad Gama na cikin waɗanda har kawo yanzu ba su gama ƙididdige romo da mulkin ƙasa ya samar ko aka sansa ba shekaru 62 da samun 'yancin kai daga tura mulkin mallaka. Usman Gama ya ci gaba da wannan mafarki.
Ba biki ya kamata a yi ko murna ba, a kamata ya a zo a jajanta wa juna kuma sana ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin dai ba shakka shekara 62 nan har yanzu da matsalar wuta, ba ruwa, ba hanyoyi masu kyau, babu harkar tsarin kiwon lafiya mai kyau, ilimi ya taɓarɓare, gashi 'ya'yan talakawa gashi kusan wata 8 suna tsuguna a gida, yayin da 'ya'yan shugabanni su kuma 'ya'yansu wato suna waje, ko da ko photography to su karanta suna waje. Wannan kan babban abin takaici ne. Kuma abu ma mafi mune shine mu wannan jam'iyyar tamu, wato wannan gwamnatin tamu wadda yake al'umma su ne suka kasa, suka tsara, suka raka, suka tsaya, suka tabbata cewa abin da suka zaɓa to shi aka ba su, amma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma misali ita gwamnatin a yanzu ba za a yi mata uzuri ba duba da yadda ta zo ta samu ƙasar ga misali ana ganin dama gyaran karaya ai wai sai an ji jiki.
Ai kamata ya ce yanda muka karɓi ƙasa ko da yaya ta kaya kamata ya ce kada mu gaza abin da gwamnatin baya ta yi, amma yanzu muka idan aka duba ai daga sanda muka karɓi ƙasar komai ya tabarbare.
Kana so ka ce yanzu gwamnatin ta gaza kenan?
Ai gara jiya da yau so dubu, kuma domin duk
Ku ne fa 'yan jam'iyyar ku ka tallata gwamnatin ga misali.
mu ne 'yan jam'iyyar, ai muna da damar tallata mutanen da yake lalle ba shakka suka kai mu suka baro, suka kai al'umma suka baro. Wannan lalle ba shakka abin takaici ne kuma abin kunya. Kuma sannan abin da mu jama'a abin da
Anya ba a ce kuna daba cikin ku wuƙa ba ko misali.
ai kamata ya wato da abin da ya kamata so na gaskiya to shi kamata baɗi. Kuma sannan a wannan gaban muke cewa yanzu anya haka za a zo a tunkari jama'a a ce to su zaɓe, in za su zaɓa ba shakka yanzu me za mu je mu yi tala ko me jam'iyya za ta ko me gwamnati wato za ta gaya jama'a cewa ga abubuwan da suka yi, saboda haka to a zaɓe su.
Honorable Usman Muhammad Gama kenan da har kwanan gobe ke kwana yana tashi da nazarin riba da mulkin ƙasa ya samar ƙarƙashin mulki na 'yancin kai. Kuma da haka muke kammala shirin hangen dala na wannan lokaci wanda dukkanin abokanan aiki Amir Rabiu Jayan da Abba Haruna suka tsara kamar yadda aka ji. Muzammil Ibrahim ya kasai ke jagorancin wannan sashi. Zaliya Kubu ke cewa bisa.